بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda muka saba, za mu ɗaura a kan karatun da muka yi a wancan satin da ya gabata, inda muka tsaya a babul masajidi, kuma mun kai ƙarshen ta. Na babul masajidi, ba san kuna ku shafi na nawa ne ba, 52. Ni ka na 60 da wani abu. Ta insha Allah ta'ala yau za mu daura daga babu sifati salati. Wannan babi ne da yake magana akan siffar sallan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yake yin sallarsa, kuma ya umarce mu sallah kamar yadda muka gan shi yake yi. Yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani nake yi. To mu dai a namu zamani ba mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma riwayoyi na hadisai sun zo mana ingantattu game da yadda yake sallarsa. To waɗannan hadisan sai suka zama kamar muna ganin shi ne ido da ido. In dai har za mu yi riko da na hadisai, to mun zama kamar mun gan shi ne ido da ido. Kamar a maka maganan ganin wata ne, inda Allah da bisa gida faman shaida minkum shahra falyasumhu. To kenan sai a ce don baka ga wata da idon ka sai ba ka yi ba kenan. To ba to haka shi ma siffan sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ta zo mana a hadisai, haka za mu ɗauke ta insha Allah ta'ala. Ba wai don mutum ya ji an ce sallu kama ra'aytu muni ko sai mutum ya ce a to ai an ce kamar da muka gaishe, to ai ba mu gaishe ba, to sai a bar sallan kenan ko yaya? To Allah ta mu dace. Za mu fara hadisi na farko. An Abi Hurairata radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء ثم استقبل القبلة فكبر. Wannan hadisi an karɓo ne daga Abu Huraira, Allah kara mishi yadda, ya daga manzon Allah tsira da Allah tabbata gare shi ya ce: idza qumta ila salati, idan ka tashi da niyyar zaka je yin sallah, shine abin da ke idza qumta ila salati, in ka tashi da niyyar zaka je yin sallah, fa asbighil wudu'a, ka kyautata alwalanka. Farko kenan, shine step na farko da zaka yi inda ka je sallah, ka tabbata ka kyautata alwalanka. Domin idan alwala ba ta yi kyau ba, sallah ma ba ta yi kyau ba kenan, ba za ta yi kyau ba, sallah ma ba ta inganta ba. Yasa na farko shine ka kyautata alwalanka. Thumma istaqbil alqiblata, sannan sai ka zo ka fuskanci alqibla. In an ce alqibla shine wurin da ake fuskanta a sallah, ba wai sai an ce wai gabas kamar yadda mu muka saba a ce a ai a fuskanci gabas da sauransu. A'a, wannan akwai ɗan kuskure a ciki. Gabas daban, alƙibla daban. Idan an ce alƙibla, wuri ne da ake fuskanta na sallah. Idan kuma an ce gabas kuma, shi ma wani jiha ne, kamar a ce maka muna da jihohi huɗu ba, akwai gabas da arewa, kudu da yamma ko? To wayannan, amma bai da wani alaka da alƙiblan sallah. Asali ma yadda da aka tabbata cewa shi akwai bambanci tsakanin gabas da alƙibla, akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tastaqbilu qiblata bighaibin wala bawlin wala tastadbiruha walakin sharriqu aw gharribu. Yake magana game da idan mutum ya shiga bayan gida zai kada ya fuskanci alƙibla, sai ce amma sai ka da ka fuskantar gabas ko kuma ka jujjuya gabas baya. To kuka ashe kenan gabas ba ita ce alƙiblan da ake nufi. Alƙibla daban, gabas daban.
Kada ka je ka ga wasu wuri suna fuskantar haka ka ce za ka ga laifin su. Kuma ba hadisin da manzo Allah yake magana ma bainal mashriq wal maghribi qiblatun, duk tsakanin gabas da yamma akwai alqibla. To ku na ku yakan iya kasance kamar yadda muke fuskanta nan, wasu kuma suna fuskantar haka, kowa da irin nashi yadda yake fuskanta. Tunda Ka'aba muke fuskanta, kuma Ka'aba zagaye ta ake, kowace nahiya ana fuskantar ta da sunan alƙibla, ba wai gabas ba. Allah sa mu gyara ne. Thumma istaqbil alqiblata, sai ka fuskanci alƙibla. Wannan sharadi ne na ingancin sallah, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman salla li ghairi alqibla, babu sallah ga wanda ya salla ba tare da ya fuskanci alƙibla ba. Wannan shine asalin condition ne. Sai dai idan ya kasance ka je wuri wanda baka san ina ne alƙiblan su ba, misali ka shiga daji baka san ina ne alƙibla ba, to kana iya fuskantar duk inda kaga hankalinka ya kwanta kawai. An fahimta? Duk inda kaga kake da matsala alƙibla ya kai fuskanta. Domin Allah ya ce walillahi al-mashriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. To a nan ne ayan take aiki, ba wai za a ce maka ai an ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, ana fuskantar haka, sai ka zo masallaci ka ce to tunda ai ga Allah fa to ni bari fuskanci haka, to sallan ka bata inganta ba. Wannan sallan kawai zero ce, babu da. Amma idan ka je wuri wanda baka san ina alƙibla ba, to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, to nan ka zaka iya ka fuskanci ko ina. Sai da kuma staqbil alqibla, sai ka fuskanci alqibla, fa kabbir, sai kai kabbara. Wani irin kabbara kenan ke magana nan? Ana maganar kabbarar harama, takbiratul ihram, wanda ita ce farilla a sallah. Allahu akbar na farko da aka yi bayan misali bayan iqama, sai ake kira takbiratul ihram. Ta ce fa kabbir thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, sai ka karanta abun da ya sawwaka maka daga cikin alqur'ani. To kun gane ya tsallake karanta Fatiha kenan. To hadisi da zo da dama a gaba wanda suke wajabta karanta Fatiha, domin wajiba ce wannan. Amma ita karatun da ba ta Fatiha ba sunna ce, amma hadisi zai bayani a gaba. Sun marka hatta taquma inna raki'an, sannan ka yi ruku'i har ka natsu kana mai ruku'i. Za ka yi ruku'i ne ka daidaitu da kyau, ba za ka yi ruku'i kana kanka na kallon sama ko kuma kana kallon ƙasa sosai ka juya wani iri da aka, a'a, za ka daidaitu ne a wannan ruku'in nan. Sun marfa hatta ta'tadila qa'iman, sannan sai ka ɗago daga ruku'in har sai ka miƙe kana nan a daidaice, kana tsaye kamar bishiya haka ka tsaya daram. Ba ai za ka zo da Allahu akbar sami Allahu liman hamda sai ka tsaya kaman wanda yake da ciwon baya, ko kuma a ka tsaya kaman wanda yake wani exercise ko a da daidaituwa da natsuwa a sallah su ma suna cikin ingancin sallah, ana buƙatar su a sallah. Dole za ka samu natsuwa ka daidaitu kuma kana tsaye din. Sun masjud hatta taquma inna sajidan, sannan ka yi sujjada har sai ka natsu a cikin sujjadan nan. Sun marfa hatta taquma inna jalisan, sannan ka dago daga sujjada din har sai ka natsu shi ma ka daidaitu daga dagowar din. Za ka dago ka zauna a natse, ba wai ka zauna kana motsi kana taɓa nan kana yin haka, a natse za ka zauna. Sun maf'al zalika fi salatika kulliha, sannan sai ka aikata hakan cikin dukkan sallolinka, sallan azhar, la'asar, magariba, isha'i, duk wani sallah. Wannan ita ce ka'idan. In kana son inganci cikin sallah ka tabbata ka bi wayannan dokokin din. Akhrajahu sab'a, malamai guda bakwai nan daga kan Imam Al-Bukhari zuwa Imam Ahmad su suka ruwaito wannan hadisi. Wal lafzu lil Bukhari wal Ibn Majah bi isnad Muslim hatta taqma'inna qa'iman. A cikin wata isnadi da Ibn Majah ya rawaito daga Muslim yake cewa hatta taqma'inna qa'iman, wurin da aka ce hatta ta'tadila qa'iman nan, to shi a nashi sai zo ga Imam Muslim hatta taqma'inna qa'iman, har sai ka natsu kana mai tsayuwa a natse.
Sai hadisi na gaba, wa mithluhu fi hadisi Rifa'ata ibn Rafi' inda Ahmad wa Ibn Hibban hatta taquma inna qa'iman. Ga wani hadisi makamancin wannan wanda ya gabata kenan, hadisin Rifa'a dan Rafi' inda Ahmad, a wurin Ahmad, Imam Ahmad, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban, su suka ce hatta taquma inna qa'iman. Wannan ana an sa wa ba'un damma, wancan idan ka duba akwai dauri ne akan ba'un, aka taquma inna, to nan kuma sai aka sa damma, taquma inna, amma duk yana bada ma'ana ɗaya ne. Wali Ahmad, ga Imam Ahmad kuma, fa aqim sulbaka hatta tarji al-izama, ka miƙar da tsakonka har sai kasusuwan bayanka sun koma inda suke. Domin idan kai ruku'i, to wannan spinal cord naka za su haura, za ka sun dan haura hakan nan. To idan ka miƙe, to kowanne zai koma mazauni sa. To haka ake so ka miƙe a tsaye in ka zo yin an ka dago daga ruku'i. Walin Nasa'i, ga Imam Nasa'i, wa Abi Dawud min hadisi Rifa'a ibn Rafi, daga hadisin Rifa'a dan Rafi, innaha la tatimmu salatu ahadikum hatta yusbigha alwudu'a kama amarahu Allah ta'ala. Lallai sallar ɗayanku ba ta cika har sai ya inganta alwala kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bada umarni. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila al-ka'bayn. To kun ga Allah ma ya bada nashi dokan game da alwala. Idan zaka alwala ake famsahu, ya riga da kusa sai faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, fuskokinku da hannayenku zuwa gwiwar hannu nan al-marafiq, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila al-ka'bayn, sannan ku shafa kanku da kuma kafafunku zuwa irin sahu nan al-ka'bayn kenan. To wani zai ce, ah, to a cikin Alkur'ani ai Allah bai kawo a wanke baki, a shekaruwa a hanci da dai sauransu ba. To wannan abin guda ka maka hadisi a maka bayanin haka. Idan an ce alwajhu, fiska, abu ne da ya kama dukkanin fuska ne. To daga ciki ne aka samu hancin da shi baki din da duk inda ake son ka wanke da ya shafi fuska. An fahimta? Idan an ce alyadu kuma hannu, abun da ya kama daga kan nan duka hannu ne. To daga nan aka samu wanke hannu zuwa kuyi hannu zuwa wuyan hannu nan, wrist naka duka yana cikin wannan. An fahimta? To sai yake thumma yukabbiru Allah ta'ala, sannan ya girmama Allah madaukakin sarki a cikin wannan sallar sa kenan. Wa yahmaduhu, ya gode masa, wa yusniya alaihi, sannan ya yabe shi. To ya kenan zaka yi wannan? Daga a taƙaice an ka maka maganar karanta Fatiha nan kenan. Sai da aka gode wa Allah kai kuma yabo a gare shi. Zaka ce Allahu akbar, sai ka ce alhamdulillah, sai ka fara yaba Allah. A'a, abu mafi sauƙi ka karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Farko ka fara da gode wa Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, nan ka gode masa kenan. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin, duk wannan siffa ce kake kawo na Ubangiji, har ka kai ga duka wannan kana yaba shi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. To nan sai ka kawo roƙonka. Shi yasa ake so da kai addu'a ka fara da yabon Allah, ka gode Allah, sai ka yaba masa, sai kai addu'a ka, insha Allah Allah zai karɓa. To shine aka ce kuma wa yahmaduhu wa yusni alayhi. Wa fiha, a cikin wannan hadisin kuma wanda An-Nasa'i da Abu Dawud suka rawaito daga Rifa'a, fa in kana ma'aka qur'anun faqra, idan ka kasance kana tare da Alqur'ani to sai kai karatu. Hakan yana nufin cewa ba wai sai lalle kana da Alqur'ani a hannunka haka kana riƙe da shi ne zaka yi karatu. A'a, in ka kasance kana da wasu ayoyin da ka haddace na Alqur'ani to sai ka karanta wannan sallah. Kun ga nuna ku cewa wannan karatu bayan Fatiha sunna ce, ba farilla ba ce. Faqara ma'ana za ka yi karantawa, misali ka haddace qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq da makamancin wannan, to za ka yi ta karanta ta sallan ka, in ta kadai ka haddace kai ta karanta bayan Fatiha. To.
Wa illa, idan ko babu fa, fahmidillaha wa kabbirhu wa hallilhu, ka gode wa Allah, ka kabbara shi, sannan ka dinga mishi hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, shine hailala da ka dinga mishi wannan bayan ka karanta Fatihan ka kenan. Bayan an ce ka wa in lam yakun fa in kana maka Qur'an, sai ka ce to ai ban da Qur'ani amma shikenan ba zai karatu ba. To baka da Qur'ani amma ka haddace, ai da Qur'ani ba wai wannan littafin ne Qur'anin ba, kalmomin da ke cikin tan su ne Alqur'ani din. Ita Alqur'ani maganar Ubangiji ne. An ce wannan littafin da kake budewa kana karantawa ana kiranta mushaf, littafin da take kunshe da rubuce maganganun Allah madaukakin sarki a cikin ta, shi ne al-mushaf. Amma asalin Alqur'ani wayannan kalmomi maganganun Allah da ya turo ma'aikinsa su ne Alqur'ani din. An fahimta? Wali Abi Dawud, ga Imam Abi Dawud kuma, thumma qra bi ummi alkitabi wa bima sha Allah, sannan ka karanta da uwar littafin, me kenan? Suratul Fatiha, ita ce ake kira Ummul kitabi, ita ce Ummul kitabi, suratul Fatiha. Sai ka karanta wa bima sha Allah, da kuma abun da Allah ya ga dama ya tsara maka da hadda. Kada karanta kana yasa wala dallin, to sai ka duba wani aya ne kan gare maka saukin karantawa, in ma summa nazar ne ko mudahammata, duka dai wanda Allah ya sauke maka sai ka karanta. Ba sai ka matsa wa kanka ka ce ai yau ko a mutu ne du'o da kawai sai ka zo ga Qur'ani ka buɗe suratul Kahfi ko wani sura kana wahalar da kanka ba. A'a, ka karanta abin da ya sauka maka kawai daga Alqur'ani. Sai hadisi na gaba ce, wa an Abi Humayd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo daga Abi Humayd as-Sa'idi, Allah karin shi yadda, ya ce ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzo Allah tsira da miki Allah tabbata gare shi, idza kabbara ja'ala yadayhi hazwa min kabaihi mankibaihi, idan ya kabbara to yana sa hannayensa daidai da kafadunsa, haka kenan, Allahu akbar, nan suna setin kafadunsa, ba ya kawai zai haka Allahu akbar ko Allahu akbar ko a ba haka ba, Allahu akbar suna setin kafadunsa. An fahimta? Aka ce hazwa mankibaihi. Wa idza raka'a amkana yadayhi min rukbatayhi, idan kuma ya ruku'i zai tabbatar da hannayensa a bisa gwiwoyinsa, zai riƙe su da kyau ta yadda ba za su da zamewa ko kuma yin wani wasa ba. A Allahu akbar zai riƙe su ne daram yadda ya kamata. Thumma hasara zahrahu, sannan kuma ya miƙar da bayansa. Fa idza rafa'a ra'sahu istawa, idan ko ya daga kansa daga ruku'in kenan sai ya daidaitu. In an ce istawa sai ya daidaitu a tsaye, bare lankwashe ba, bare lankwashe ta gaba, bare lankwashe ta baya ba, a daidaitu zai tsaya. Hatta ya'uda kullu faqari makanahu, har sai kowane kashi wannan na spinal cord da ake magana din, kowanne shi ya koma mazauninsa. Ya na kai take tsayawa a daidaitu kenan. Idan kai ruku'i daga sun hahaura kaman wannan yayi wannan, to idan ka miƙe kuma ba, to sai kowanne ya koma mazauninsa. To haka yake tsayuwansa a sallah. Fa idza sajada, idan yayi sujjada, wada'a yadayhi ghayra muftarish. To a nan matsalar take, idan yayi sujjada sai sanya hannayensa ba tare da ya shimfiɗa su ba kamar da wasu ke yi ba, mutum ya shimfiɗa hannunsa haka. A akwai inda manzo Allah ke ta itadilu fi sujudi wala yafrish ahadukum zira'aihi wala yabsutu ahadukum zira'aihi in bisatu sabr. Idan kun yi sujada ku daidaita, kada ɗayan ku shimfiɗa zira'ansa nan kamar yadda namun daji suke ko kare ko zaki yadda suke kwanciya. A'a, ba haka ake ba. Idan mutum da sujjada zai wa dafa tafuka hannayensa ya dan buɗa kaɗan haka kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, ba wai ya shimfiɗa hannayensa hakan nan ba. Wannan haka kare yake kwanciya ko zaki ko makamancin, to ba a son kai haka cikin sujjada. Wala qabidihima, ko baya riƙe su, baya yi sujjada ya haka ya riƙe hannayensa mamman nasu da hamatansa ko makamancin haka ba. A'a.
Wastaqbala bi atrafi asabi rijlaihi alqibla, sannan kuma yana fuskantar da gefe gefen sawayen kafansa alqibla. Nan kenan atrafu asabihi, nan kan yatsun kafansa suna fuskanta alƙibla. Haka kenan ya sujjada suna fuskanta alƙibla su ma, ba wai zai ware su hakan ne ya ware kafa ɗaya no, a yana yin sujjada su fuskanci alƙibla. Wa idza jalasa fi rak'atayn jalasa ala rijlihi al-yusra wa nasaba al-yumna. Idan kuma ya zo zama a raka'arsa ta biyun farko, jalasa ala rijlihi al-yusra, zai zauna akan kafarsa ta hagu, wa nasaba al-yumna, sai lankwasa ta dama din. An fahimta? Zai zauna akan ta hagu sai lankwasa ta dama. Wa idza jalasa fi rak'ati al-akhirati qaddama rijlahu al-yusra wa nasaba al-ukhra. Idan ko ya zo zama a raka'arsa ta ƙarshe, sai ya gabatar da kafarsa ta hagu, wa nasaba al-ukhra, sai kuma ya lankwasa ta ɗayan kenan, ta dama kenan. Wa qa'ada ala maq'adatihi, sai ya zauna akan matsayinsa. An fahimce da abin yake? Zai gabatar da wannan hagu, sai zauna kama akan duwawunsa kenan haka, ya lankwasa kafar dama. Haka wanzu Allah yake a zaman tahiyarsa ta ƙarshe. Akhrajahu al-Bukhari. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya fitar. Sai hadisi na gaba yake: wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, an karbo daga Ali dan Abi Talib, Allah karanci yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, annahu kana idza qama ila salati qala, cewa ya kasance dan ya tashi zuwa ga yin sallah yana cewa: wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardi ila qawlihi min al-muslimin. Wannan zikirin shi yake yi idan zai je sallah: wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifa wa ana min al-muslimin. Ina haka take yake karantawa idan zai yi nufi sallah. Ma'ana na fuskantar da fuska ta zuwa ga wanda ya halicci sama da ƙasa, sannan kuma ina ɗaya daga cikin musulmai. Kamar yana bakan shi attestation ne, yana rantsar da kanshi akan musulunci kenan. Allahumma antal malik, ya Allah kai ne sarki, la ilaha illa anta, babu wani sarki, babu wani ubangiji da ya cancanci a bauta masa bayan kai. Anta rabbi, kai ne ubangiji na, wa ana abduka, ni kuma bawanka ne. Ila akhir, ya zuwa ƙarshen sa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Wa fi riwayati, a wata riwaya, inna dhalika fi salati al-layl, lalle wannan yana yin dare a cikin sallan dare. A wata riwaya, no.
Shin malam, ban sani ba ƙila da yake abu ne wanda ya shafi sallah, za ga wasu abubuwan da ƙila kurakurai ne wanda mutane suke yi, wanda ƙila ana buƙatar ƙarin bayani
No? No, kaman
ko kuma tambayoyi haka akan ƙila yadda ake karanta abun, ko wani wanda yake so ya samu ƙarin bayani.
Oke.
Sani ba ƙila ko za a ɗan lokaci sai a ɗan tambaya kamar ƙila idan ƙila an ga wata ƙila zai iya yiwuwa shi ƙila ko malam ƙila ya
To, za a cigaba da karatu kenan.
Ni tambaya ta shi ne, kamar ya kamata a ce mutum ya tsaya idan zai sallah, kuma ya kamata a ce ya zauna a misali kamar zaman tahiya na farko kuma zaman tahiya na biyu, ya kamata a ce mutum ya yi. Bayan nan kamar mutum zai a ce ya kamata a ce ya sa hannunsa, shi ne nake so malam ya ɗan yi magana shi.
Oke. Ta, farko dai kamar da aka ce maka idan ka zo sallah, me aka ce ka fara yi? Ka fuskanci alƙiblarka.
Ya kamata kuma shi a ce mutum ya tsaya haka kuma.
Oke, haka a tsaye. Za ka tsaya haka a daidai ce, ba za ka tsaya kamar yadda aka ce ba ka tsaya haka ko kuma ka tsaya kai sai ai kuma fa hadisan da za ka yi musu ake ko suna da amfani su ba. Ta, za ka tsaya a daidaice haka, kamar ka ga da ka tsaya haka.
Ya kamata kuma a ce
A ba za ka haɗa kafan ka haka kamar a za ka ɗan ware su kaɗan, ko ba za ka ware sosai haka ne ba. An fahimta? Za ka ɗan daidaita kai Allahu Allahu akbar.
To kaga tsakanin wannan Allahu akbar da kai haka za ka yi Allahu akbar sai ka nan sai kin kafaɗarka ba ya ka Allahu akbar. Akwai masu haka gaskiya. Kawai kai Allahu akbar. A to idan kai Allahu akbar ka kare ne kenan, ka kira kanka duk wani tunani na abin duniya ko makamancin wannan. To a tsakanin wannan kabbarar da akwai hadisi zai bayana gaba, akwai addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake tsakanin wannan kabbarar zuwa karatun shi na Fatiha. Sannan akwai ta karatun Fatiha ita ta za a fuskoki daban-daban. Akwai hadisin da ya zo cewa ana karanta da bismillah, kamar Abu Hurairah ya kasance zai sallah yana fara Bismillahir rahmanir rahim, sai ya ɗauka alhamdulillahi rabbil alamin, kuma yake dole a karanta bismillah da ita cikin ayoyin Fatiha. Hadisai kuma sun zo da dama cewa manzo Allah bai karanta, bai bayyana bismillah, ya yana fara da alhamdulillahi rabbil alamin, amma ya ga yana karanta a koyi. To duka ne hadisai sun zo akan haka. Sannan kuma hadisi ya baka manzo Allah daura hannunsa na dama a bisa na hagu, duka akwai hadisin a nan akan kirjinsa haka. An fahimta? Allahu akbar, sai ya addu'a, sai karanta Fatiha. Kuma a bayan ya karanta Fatiha sai ɗaura da sura wanda ta sauwaka mishi. Da daga nan ne kuma sai ka je ruku'i, Allahu akbar haka. Za ka amka ka za ka riƙe gwiwoyinka bayan ka yi haka. A za ka yi yadda za ka natsu a cikin ruku'inka. Idan ka tashi kuma to ka yadda ka tafi nan ba ta bari na ka kuma yi irin bayan to yana da za ka dan haka za ka san sun bayyana haka ne. To idan ka miƙe to ko ne zai koma a mazauninsa. To ne da ka san cewa eh ka daidaita. Ba za ka miƙe haka ko ka yi haka a tsaye daga kan kuyi yadda ka tafi haka za ka ɗauki.
Kuma misali kamar na ɗago daga ruku'u, zan ɗago daga da misali kamar da kabbara ne ko bayan na ɗago na miƙe?
Eh to wannan ma akwai riwaya, wasu sun za ka yi dagwa tare da kabbaran ka Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd, sai kai wasu zikirorin da ake yi kamar su min samawati wal ard wani ma cikin akhar, duka wannan. Wasu kuma sai sun dago sai da suke kabbara ne, duka akwai bayan da zai zo kan haka. Amma in ba suka samu daidaito farko a cikin sallah ne ka kasance kana tsayawa a daidai, ba ya kai haka ko kuma ka wani gaba haka nan. Don gaskiya ya ga wanda suke sallah da wasu ya haka da kafan da kuma makamancin haka nan, ko ga mutum ya tsaya ne gashi nan a rashin natsuwa ne kawai. Amma wajen mutum akwai da halittar su ne kila mutum na da ciwon baya ko kuma ya da ya ke kira ne duro kaza da kawai. To duk wannan yanayin halittar mutum daban, amma normal yadda ake so ka daidaitu a tsaye ɗin. Da daga nan sai ka je sujjada ka Allahu akbar, Allahu akbar, a kai haka sai ka nan kuma sun taɓa za ka taɓa sun taɓa kasa inda aka yi. An fahimta? Da bai a cikin Allah ta manzo Allah yana sujjada akan gaɓoɓi guda bakwai, suka shafi nan guda biyu da gefe gefen nan kafa da tafukan hannu da goshi. Kuma an ce goshi ba wai goshi da a zuwa hancin nan haka yi sujjada ka ba ya kai sujjada ka dafa hannu ko a kai Allahu akbar yawa haka. Kaga haka nan sai ka ɗan waye haka ta inda zai Allahu akbar. Ba wai wanda kuke ga mutum ya yi Allahu akbar a'a, ko ba ya ka yi shi Allah ya haka Allahu akbar ba haka za ka ɗan ware to an ce hatta akwai hadisi da ke bayani hatta ya duba bayaza ibtai, amma da suna ɗan bayyana haka ne yanayin sujjada ko ba za ka ware haka kamar su aka fireson ko wani haka nan a'a.
Ya kamata a ce na ɗaura hannuna ko misali zan yi tafiya. Zan zauna haka ne ko kuma zauna haka ne?
Muna kan sujjada
In aka gama babu ne ya kamata a yi practical ɗin nan za a rinka kwan gaba kwan baya.
haka ne.
Sai da mutum ya kamata kamar an gama babu sai kuma a zo a yi sallar practical ɗin karanta
Domin akwai Eh? Gaskiya akwai abubuwan da ya kamata a karanta su a gaba, kuma babin yana da ɗan yawa gaskiya. Na? Gaskiya wannan babin yana da girma sosai, yana da yawa. Bari mu taɓo iya abin da Allah ya sauke kawai. Na'am. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karo daga Abi Hurairah Allah kara mu da ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza kabbara lis-salati sakata hunayhatan. Manzo Allah kira dan Allah tabbata gare shi ya kasance idan yayi kabbaran sallah, Allahu akbar, ya kabbar wannan harama din, sakata hunayhatan, sai dan shiru na dan su lokuta kaɗan qabla an yaqra, kafin fara karatu. Fa sa'altu, sai na tambaye shi, shi Abu Hurairah ke bada bayani kenan, sai na tambaye shi. Fa qala, yace aqulu, ina cewa Allahumma ba'id bayni wa bayna khataayaya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghribi. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. متفق عليه. معناه idan ya kabbar Allahu akbar, ya daura mu kafin ya karanta Fatiha, akwai shiru da yake dai. To sai Abu Hurairah ya tambaye shi me yake faɗi, sai ya ce ina cewa ya Allah ka nisantar da tsakanina da zunubaina da kurakuraina kamar da ka nisantar tsakanin al-mashriq gabas wal maghrib da yamma. Allahumma naqqini min khataayaya, ya Allah ka tsarkake ni daga kurakuraina kamar yunqqa thawbul abyadu min ad-danas, kamar da ake tsarkake farin tufa daga datti. Kaga yadda kake tsarkake farin kayan da ai in ka sa farin kaya baka son ko yaro kusance ka. To haka addu'a yake, Allah ya tsarkake kurakuranta kamar yadda ake tsarkake farar tufa daga datti. Allahumma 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 ighfir li min khataayaya, ya Allah ka wanke zunubaina kuma kurakuraina bil ma'i da ruwa, wasalji da kankara, wal barad da sanyi. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi ne na Imam Bukhari da Muslim da suka rawaito. Akwai na hadisi makamancin wannan da ya zo cewa shi a wani siga ya zo daban, ara'aita sukutaka bainal takbiri wal qira'ati ma taqul, shin ka bani labarin wannan shirin da kake yi tsakanin kabbara da karatu me kake faɗi? To sai annabi ya karanto mishi wannan daidan wannan addu'a da yake yi din. Wa an Umar radiyallahu anhu annahu kana yaqulu, an karɓo daga Umar Allah ya shadda ya ce ya kasance yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdik wa ta'ala wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Tsarki ya tabbata gare ka Allah da kuma godiya, tabaraka ismuk, sunanka ya albarkatu, wa ta'ala jadduk, kuma girmanka ya ɗaukaka. Jadduk anan ba wai kaka ba, wa ta'ala jadduk kan mutum ce jadduk ya ce a kakanka, a'a, aljaddu ɗaukaka, ma'ana al'azama ko makamancin haka, ɗaukaka shine aljaddu. Da ya kawai bai ake aljaddu fil jiddi wal hirmanu fil kasali fansab tufir an qaribin ghayat al amali. To anan an ce aljaddu ba ya nufin kaka ba, ɗaukaka. Wala ilaha ghairu, sannan ko babu wani ubangiji da yake tafi bai bauta bayan kai. Rawahu Muslim bi sanadin munqati. Wannan riwaya ce ta Imam Muslim amma ta zo da isnadi yankakkiya, ba cikakken isnadi aka kawo ba. Murahu Daru Qutni mawsulan wa mawqufan. An kuma rawaito daga Ad-Daru Qutni, ta zo akwai riwaya ta zo kala biyu, an isa har ga manzo Allah, kuma akwai inda aka dan tsaya akan sahabi. Hadisi din kenan. Domin ba hadisi ma an maka bayani abun da Ibn Umar yake, kuma an ce ka duk abun da kaga Ibn Umar yake yi to haka manzo Allah ya kasance yake yi. Domin shi ko me manzo Allah yake yayi in dai ya gani da idonsa. Yau da dai manzo Allah ya je zai dan biya bukatun shi haka, to ko shi bai ba shi ma sai ya je zai je ga yadda manzo Allah yake yi. To shi yasa duk wani abu da aka ce Ibn Umar yayi to haka manzo Allah ya yi shi. Wa nahwuhu an Abi Sa'id al-Khudri, makamancin wannan hadisin daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu marfu'an inda al-khamsa. Al-marfu'an ta hadisi marfu'i wanda aka jingina shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce an wani an wani an nabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ya zo marfu'i.
Inda al-khamsa, daga malamai guda biyar, ma'ana daga kan Abu Dawud yayi kasa. Ya wa kana yaqulu ba'da takbir, ya kasance yana faɗi bayan kabbara, a'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim, yana neman tsarin Allah mai ji, wani ji, masani daga shaytani tsinanne kuma tabatse, min hamazihi, daga kaman waswasinsa, wa nafsihi, da busansa, wa nafsihi, da kullinsa. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Aisha Allah ka da ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yastaftihu as-salata bit-takbir wal qira'ata bilhamdillahi rabbil alamin. To kun ga bayani kuwa, Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana buɗe sallarsa da kabbara farko kenan, da kuma alhamdulillahi rabbil alamin. Ba ta kawo cewa yana karanta bismillah ba, kawai ne kabbara Allahu akbar, to abin da zai biyo baya shine alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe. Anan babu bai kawo cewa yana karanta bismillah a cikin karatun Fatiha din ba, amma za mu jamu da biyo baya. Wa kana idza raka'a, ya kasance idan yayi ruku'i, lam yushkhis ra'sahu, baya daga kansa. Idan ya ruku'i, Allahu akbar, ya daga kansa haka sama ba, wala yusawwi, ko bai lankwasa kan sosai ba, walakin baina zalik, amma yana yin tsakatsakiya ne, bai daga can can ba, bai kuma lankwasa sosai ba, yana yin tsakatsakiya inda yake da ruku'in sa din da bayan sa. Ba ya kai ruku'i sai ka daga kanka kana kallon sama, ko kuma kai ruku'i kana ka kifa kanka sai da ka kallon kasa kaman hauyan ka dai ciwo haka ne. Wa kana idza raka'a, idza rafa'a min ar-ruku'i, ya kasance idan ya dago daga ruku'i, lam yasjud hatta yastawi qa'iman, baya sujada har sai ya daidaito a tsaye. Ma'ana idan ya dago daga ruku'i zai tsaya tukuna a daidaice, ba kuma yana dago wanda wasu ke sallah, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, a baya haka, sai ya daidaito a tsaye kafin sai ya sake Allahu akbar, sai da ya sujada. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati, ya kasance idan ya kansa daga sujada, lam yasjud hatta yastawi jalisan, baya wata sujada kuma har sai ya daidaito a zaune. Ba kamar da wasu muke sallah ba, Allahu akbar, mutum na sujada, Allahu akbar, daga Allahu akbar sai sake koma ta sujada ba, a manzo Allah baya haka, sai ya daidaito a zaune tukunna kafin ya koma wannan sujada ta biyu. Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn tahiyya, kuma ya kasance a cikin kowace raka'a biyu na yin tahiyya, at-tahiyyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, har zuwa ƙarshe. Bayan kowace raka'a biyu, zaman shi na farko yana yi, zaman shi ta biyu yana yi. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu al-yumna, ya kasance yana baza kafarsa ta hagu nan, wa yansibu yumna, yana kuma lankwasa ta dama. Wa kana yanha an uqubati shaytan, ya kasance yana hani da irin zaman shaytan, ma'ana zama akan dunduniya ne ba ta nan ɗin nan ka zauna haka a wurin kariya, a yana hani, manzo Allah sallallahu alaihi ya hana ayi haka. Wa yanha an yaftarisha ar-rajula dira'aihi iftirash as-sab'i, kuma yana hani mutum ya baza hannayensa ko kuma ya shimfiɗa hannayensa kamar yadda namun daji ke yi, kamar yadda na yi bayanin da azun kenan haka. To ya hana wannan, amma mutane da dama suna yin wannan kuskuren din. Wa kana yakhtimu salata bi taslimi, ya kasance yana kai ƙarshen sallah, yana idar da sallansa da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Asali ma idan kai sallama ɗaya ma ta isar, ka riga da ka'idar da wannan sallan ne, duk wani abu da ya biyo ba to bayan sallan ne. Amma in duk abin da kai kafin yin sallaman nan tana iya ɓata maka sallah. Akhrajahu Muslim wa lahu illa. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi, amma akwai dan illa a cikin hadisin din. To zai yi illan din ta wurin kila ba da isnadin hadisi, akwai wanda ba dan sa sunan shi ko makamancin wannan, duka yana zuwa a zai illa na hadisi, amma ba ya hana shi inganci ba, domin hadisin rawahul Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin din. Ko mun ce hadisin Imam Bukhari ingantacce ne, to wanda kaji ba ka da muttafaqun alaihi ko kuma rawahul Bukhari, hadisi ne ingantacce. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, An karbo daga Ibn Umar, Allah kara musu yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi idza iftataha salah. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana daga hannayensa daidai da kafadunsa idan ya buɗe sallah. Da me yake buɗe sallah? Mun duba hadisin baya, da kabbara harama, Allahu akbar. Ba ya kai daga zuwan sallah shi sai ya so kai alhamdulillahi rabbil alamin, a sai ai kabbara haraman nan ita ta cikin farillan sallah, Allahu akbar, kafin sai ya abun da zai bayan wannan. Wa idza kabbara lil ruku'i wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i. To idan yayi kabbarar ruku'i ma haka yake, in dai je ruku'i Allahu akbar, tukunna sai zai ruku'i. Wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, haka zalika yayi dago kansa daga ruku'i ma sami Allahu liman hamida, to sai sa hannayensa daidai da nan nashi da kafadunsa. To subhanallahi, na fa ka muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Muslim sun suka rawaito. Wa fi hadisi Abi Humayd, yana daga cikin hadisin Abi Humayd inda Abi Dawud, daga Abi Dawud, yarfa'u yadayhi hatta yuhadi bihima mankibaihi. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannayensa har sai ya daidaitar da su da kafadunsa. Duk kawai ana maimaita maka wannan siga wannan hadisin ne akan daidaita hannaye da kafadu. Thumma yukabbir, sannan ya kabbara. To wannan hadisi kuma na ta salon din, idan sai ai haka tukunna kafin ya ce Allahu akbar, sai ya daga sai ce Allahu akbar. An fahimta? Dama haka hadisan sun zo daban-daban game da yadda yake yi. Wani hadisin ya zo akan cewa yana faɗin da tare da daga hannu Allahu akbar. Akwai hadisin da kuma ya ce sai idan ya faɗi Allahu akbar sai ya daga hannaye. Akwai kuma da yanzu kuma sai wannan in ya daga ko nake kabbara din Allahu akbar, sai ya daga haka da Allahu akbar, duk ya inganta. Wali Muslim, daga Imam Muslim kuma, an Malik ibn Huwairith, daga Malik dan al-Huwairith, nahwa hadisi Ibn Umar, kama hadisi Ibn Umar da ya shuɗe ne. Lakin sai dai qala, ya ce hatta yuhadi bihima furu'a udunayhi. Nan kuma sai ya ce har sai ya daidaitar da su kusan asalin tushen kunnuwansa, furu'a udunayhi, da tushen kunnuwansa haka. To ko wani hadisi kuma ya zo aka yana Allahu akbar har sai ya kusa da asalin tushen kunnuwansa, ba ma kan faɗu ba. Kuma hadisi ne wanda rawahu a ce binahwihi inda Muslim, daga Imam Muslim, ko ba ci hadisi da'ifi ba. To ana maka cewa akwai yana yanzu mun ɗauko salo nawa kenan ne magana yanzu akai huɗu. Farko yana iya sai ai kabbara kafin daga hannayen. Na biyu kuma yana daga hannaye kafin ya kabbara. Na uku yana yi tare da wannan. Sannan na huɗu kuma ya kai wa daidai setin wannan asalin tushen kunnuwansa. To duk hadisai ne ingantattu. Wa an Wa'il, an kawo daga Wa'il ibn Hujr, qala sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa wada'a yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra ala sadrihi. Nayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya daura hannunsa na dama a bisa hannunsa na hagu akan kirjinsa, haka kenan. Bayan ya kabara sai haka ya daura hannunsa na dama akan hannunsa na hagu akan kirjinsa. Don ga hadisi ya inganta kenan game da daura hannu akan ƙirji. Saɓani da wasu suke cewa babu hadisi da ke magana akan haka, cewa manzo Allah yana sake hannayensa, wallahu alam. Amma dai ga hadisi ta zo akan cewa yana daura hannunsa na dama a bisa hannunsa na hagu akan kirjinsa. Ba wai an ce akan iska ke daura su haka ba, ba a ce kuma akan cinyoyinsa ko makamancin wannan ba, akan kirjinsa aka ce. Akhrajahu Ibnu Khuzaima, wannan hadisi Ibnu Khuzaima shi ya fitar. Sannan kuma rawa sahihun, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imam Bukhari da Muslim ma sun rawaito wannan hadisin din. Wa an Ubada bin Samit qala, an karbo daga Ubada dan Samit ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi ummi alquran, babu sallah ga wanda bai yi karatu da Fatiha ba. Mun ce Ummul Qur'an ita ce suratul Fatiha. To duk wanda ya sallah ba tare da karanta Fatiha ba, sallansa bata inganta ba. La salata, an kore babu sallah ga wanda ya sallah ba tare da karanta Fatiha ba. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa fi riwayati Ibn Hibban wa Daraqutni, a wata riwaya Ibn Hibban da Ad-Daraqutni kuma marwaita hadisi ne, mu ta magana bayan akan Ibn Hibban, Ad-Daraqutni, duka kuma masu rawaito hadisi ne. La tujzi salatun la yuqra'u fiha bi fatihatil kitab, sallah ba ta isarwa wacce ba karanta Fatiha a cikin ta ba. Amma wannan hadisi me kuma suka ce game da ita? A da'ifun, wannan hadisi akwai dan rauni a cikin ta. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud shi rawaito, wa da'afahu al-Allamah Al-Albani, al-Allama Imam Al-Albani ya dan rauna wannan hadisin fi da'ifil jami', cikin littafin sa mai suna Da'iful Jami', yake wannan hadisi akwai rauni a cikin ta. Wa fi ukhra, a wata riwaya kuma li Ahmad, ga Imam Ahmad, wa Abi Dawud da Abu Dawud, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban, la'allakum taqra'una khalfa imamikum, qulna na'am. Sai ma'ana kamar manzo Allah ta bin kamar kuna karatu a bayan limamin ku, sai suka ce eh. Qala, sai me yake musu? La taf'alu, kada ku yi haka, illa bi fatihatil kitab, sai dai da Fatiha, fa innahu la salata liman lam yaqra biha. To wannan hadisi ya zo ga cewa sahabbai sun kasance suna kuma idan manzo Allah yana karatu a sallah, alhamdulillahi rabbil alamin, bayan idan to ya ɗauka wata sura kuma sai su dinga yi. To sai kamar ya ji kamar irin yayi overhearing nasu, ya ji kamar zai, to sai tambaye su, kamar kuna karanta sura bayan, kamar kuna karatu kuma bayan limamin ku? Sai suka ce eh, suna yi. Sai ne to kada ku yi haka sai dai a Fatiha, domin ita ce idan baka karanta ta ba sallanka babu ita. Wannan hadisi kuma rawahu Bukhari wa Muslim. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa Aba Bakr wa Umar kanu yaftatihuna as-salata bilhamdulillahi rabbil alamin. Wannan karo daga Anas, Allah ƙara shadda, ya ce daga manzo Allah ya da Allah tabbata gare shi cewa da kuma Abubakar, cewa manzo Allah da Abubakar da Umar sun kasance suna buɗe sallansu da alhamdulillahi rabbil alamin. To su ma suna karatun sallar su ba su karanta bismillah, ba su bayyana da bismillah, suna fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma hadisi ne ingantacce, rahu Nasa'i, la rahu Muslim, Imam Muslim shi rawaito wannan hadisin, ko muttafaqun alaihi ne. To kuma hadisi nawa kenan muka karanta game da manzo Allah yana karatu da alhamdulillahi rabbil alamin? Akwai daga Aisha su kuma ga Anas, kuma da Aisha matarsa ce, Anas kuma mai masa hidimomi ne kuma. To kun ga wannan mutane biyu kullum suna gidan manzon Allah, duk abin da yake faruwa to ya kamata a wurin su za fara ji kenan. To su dai sun shaida cewa in ya karanta sallansa baya, in ya karanta Fatiha a sallah baya faɗin Bismillahir rahmanir rahim a ciki, yana karanta da alhamdulillahi rabbil alamin. Zada Muslim, Imam Muslim yayi ƙari, la yadhkuruna Bismillahir rahmanir rahim fi awwal qira'atin wala fi akhiriha, ba su ambata Bismillahir rahmanir rahim a farkon karatu ko a ƙarshen ta. Wannan kwa daga Imam Muslim kenan. Wannan duba shi riwaya fi riwaya ta eh kamar yadda suka ce kuma sai dai karatu shaf shaf. Ta wajen hadisai, alhamdulillah rabbil alamin, hadisai da suke wani riwaya kuma ina ga zai kyautu a cikin tsallake su saboda dalili nan babu lokaci kaɗan za mu shigar, za mu je hadisi da yake magana. Wa fi riwayatin Ahmad wa Nasa'i wa Ibn Khuzaimah la yajharuna bi Bismillahir rahmanir rahim.
Wannan riwaya tace ba su bayyana Bismillahir rahmanir rahim a sallar su. Wa fi ukhra li Ibn Khuzaimah kanu yusirrun, suna boyewa. To duk ma'ana da take ɗauka. Wa an Nu'aym al-Mujrim, subhanallah, wa an Nu'aym al-Mujmir, al-Mujmir ba al-Mujrim, an karbo daga Nu'aym al-Mujmir qala, ya ce: صليت وراء أبي هريرة رضي الله تعالى عنه فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم، ثم قرأ بأم القرآن حتى إذا بلغ ولا الضالين قال آمين، ويقول كلما سجد، وإذا قام من الجلوس الله أكبر، ثم يقول إذا سلم: والذي نفسي بيده لو إني لأشبهكم صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه النسائي وابن خزيمة. وانا حديث أكبر نعيم المجمر ya ce ya yi sallah a bayan Abu Huraira, Allah ƙara shi yadda, to sai karanta musu Bismillahir rahmanir rahim. Kafin ya ɗau alhamdulillah rabbil alamin, sai fara Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, har ya kai wala dallin. Da idan sai kabbara, sannan kuma da idan sai ce: wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, Allah kenan, inni la ushbihukum salatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina kwatanta muku sallah ne wanda ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga nuna cewa manzon Allah ma yayi sallah da Bismillahir rahmanir rahim. To idan mun ɗauka wannan a mizani, Abu Huraira shekaru ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shekaru 4 kada kacal tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hadisan bayan kuma sun zo na kafin wannan kenan. Ya nuna kenan kafin manzon Allah ya bar duniya ya kasance yana karanta Bismillahir rahmanir rahim a cikin sallarsa kafin ɗau Fatiha. Domin hadisa Abu Hurairah yawanci abu ne wanda ya zo ta ƙarshen zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan rawahu Nasa'i wa Ibn Khuzaimah. Sannan kuma hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza qara'tum al-fatihata faqra'u Bismillahir rahmanir rahim fa innaha ihda ayatiha. Rawahu Daraqutni wa sawwaba waqfahu. Abu Hurairah ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan za ku karanta Fatiha, to ku karanta Bismillahir rahmanir rahim a ciki, domin ta ɗaya daga cikin ayoyinta. An fahimta? Wani hadisi Ad-Daraqutni shi ya rawaito. To kuma hadisin Abu Hurairah, yadda Abu Hurairah ya kasance ke zama tare da manzo Allah, shi yasa ya fi kowane sahabi karɓan hadisi daga manzon Allah, kuma ya kasance ta ƙarshen zamanin manzo Allah ya karɓi musulunci. To duk wannan hadisi ne shi ya fi abu da ya shaida tare da manzo Allah. Farko yake manzo Allah ya karanta Bismillahir rahmanir rahim, sannan kuma ana yake manzo Allah ya idan za ku karanta Fatiha, ku karanta Bismillahir rahmanir rahim, domin ta ɗaya daga cikin ayoyinta. A mazhabin malamai, mazhaban Imam Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal, su sun tafi akan cewa ai baya bayyanawa, yana karanta a sirrance. Amma Imam Shafi'i ya ce idan za ka karanta Fatiha a sallah, to dole ka karanta da Bismillahir rahmanir rahim. To kuma duk wanda mutum ɗauka bai kuskure ba, ga hadisai sun bayyana kuma ga bayanin malamai magabata. Allahu ta'ala. Na ga za mu dakata a nan saboda lokacin da aka ba mu ya kure, kuma sun bayani cewa akwai sallar tarawih bayan sannan sallar isha'i. To ga duk alamu dai an ga wata kenan insha Allah. To za mu dakata na sai bayan sallah. Na'am, kuma insha Allah a nan ne za mu dan dakatar da wannan karatu, sai Allah ya kai mu bayan sallar azumi za mu daura daga yadda muka tsaya. Kuma kamar da malai bayani a jiya, a azumi za mu ɗau karatu Asabar Lahadi da muke, za mu ɗau karatun Alƙur'ani da hadisai. Sannan kuma an ba mu kwanaki 4, Litinin, Talata, Laraba da Alhamis, wanda za mu rinka ɗaukar karatu bayan sallar la'asar har zuwa magariba insha Allah ta'ala. To ban zai sani ba ko gobe ne za a fara ko wani sati gobe. To malai ya ce insha Allah gobe za a fara wannan bayan sallar la'asar zuwa magariba. To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da kuma kai kuskure Allah ya yafi mana. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.